Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. A yau dai muna ɗauke da wani sabon littafin mai suna Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi, inda labarin ya fara kamar haka. Na miƙe a hankali ina ninke sallaya. Ban kai ga ajiyewa ba na ji ana sallama. Na juya cikin sauri don san in ɗauki muryar mai sallama. Har kin shiryo kenan, na ce bayan na amsa sallamar. Ta shigo sanye da kayan makarantar Islamiyya masu launin farare kal, riga da wando da dogon hijabi. Ta ce, kina kallo na ba za ki sauri ba sai mun yi latti ko? Na ce ko mun yi latti a yau akwai layi. Na nufi ɗakinmu na kwana sai kawai na ɗauki kayan makaranta na na saka. Su mama ba sa nan, na ce i ba sa nan, gashi har da su Jamila duk sun tafi. Ga lokacin Islamiyya yayi amma ba su dawo ba. Na rungumi takarduna da Alƙur'ani na fito falo, muka fita na miƙa wa Amira. Ta riƙe min littattafan don zan kulle ƙofar. Na tura mata kiɗin abun da muke sawa in mama za ta unguwa. Ni kuma idan ban dawo ba daga makaranta ba sai ta ajiye min agun, in kuma zan fita ta ce a nan zan ajiye mata. Amira ta dube ni ta dubi ɗakin su mami, ta ce yau su mami ba za su ba ne? Na ce da ƙyar don yau ko makarantar boko ba ta je ba. Ba ta jin daɗi, in mun dawo kin gaida ta. Isan mu kenan muka taras ana tare 'yan latti. Ana musu bulala. Amira ta soma min dariya don ta sani da tsoron bulala. Na dafe kirjina ina faɗin yau na shiga uku, za mu sha bulala ni Iman. Amira ta ce don Allah mu ƙarasa, ba ke ce kika ja mana ba? Na ce Amira ina jin tsoro. Ta ja hannuna na bita, muna isa gun muka samu har da Ahmad. Nan fa Iman ta shiga bashi haƙuri, wallahi sai na yi muku, kun fi sauran ne da zan ƙyale ku? Ci gaba ya ci gaba da cewa kuna ɓata min lokaci, in har kuka bari na gama yi wa kowa to sai ranku ya ɓaci. Wani a kusa da shi ya ce kai Ahmad ka bar su su wuce mana. Ya ce Allah Aliyu ba za su shiga ba sai na da ke su. Wanda Ahmad ya kira da Aliyu ya ce to bari ni in da ke su. Yaya Ahmad ya ce sai dai kai in buge ka madadin su, in ko ba haka ba sai dai su zo in zane su da kaina. Amira na da zuciya don haka sai kawai ta je ta miƙa hannu. Shi ko bai bugi hannu ba ya zazzane mata jiki. Ganin haka ya sa ni kuma ruɗewa ina faman don Allah ka yi haƙuri don ni kowa ya sani da shegen tsoro, sannan ba ni son a taɓa min jikina. Don haka ma da wuya ka ga na yi wani laifi. Nakan yi ƙoƙarin ganin na bi dukkan dokar da aka shimfiɗa min domin a gida ko a makaranta. Amira ganin zan ɓata mana lokaci ta je gaban yaya Ahmad ta ce ka buge ni a madadinta. Shi ko da gayya ya dinga zuba mata sai da su Aliyu nan suka ce ya isa. Ni ko hawaye na so mai na kama Amira muka wuce ina faɗin me yasa kika je ya buge ki? Ta so mu share min hawaye muka wuce ajinmu. 6 na yamma daidai muka tashi. Dama mu 'yan aji 5 a sama ajinmu yake. Don haka daidai gun titin layinmu sai na ji ana ƙwalla min kira. Cikin faɗa na jiyo sai na ga Anti Mariya gaba na yi mugun faɗuwa. Don ba na son ganinta ba alkhairi ba ne. Hakan ce ta kasance domin kuwa tana isowa gunmu sai ta hauni da zagi wai na tawo makaranta ban jira su Kamal ba. Don na ga ba ƙannena ba ne. Shi yasa ta ci gaba da zagi na gami da yi min gorin gida wai agola 'yar kara. A haka na zo a haka zan ƙare. Amira ta ce min kada ki damu. Ta ja hannuna muka bar wurin amma duk da haka sai da suka biyo mu suna neman rigima. Nan fa ta ɗaga hannu ta mare ta. Amira ta tare ta ce in dai kika yarda ni kika buge ni sai na rama. Kuma sai kin yi ɗakin sani. Cikin rawar jiki na rufe ma Amira baki. Muna cikin wannan halin ne sai ga su Anta Hadiza da Bilkisu da Sa'ade dukkaninsu sai zagin mu suke yi. Sa'a har da dungurina nan Amira ta kai mata duka. Na yi saurin riƙe Amiran don kar su yi mata taron dangi su bugi banza don na san kaɗan suke jira. Anti Mariya ta ce aike Amiran nan da dukan sa'ar ki zan yi miki. Amira ce to sai in barta ta dake ni? Don kun ga Iman ɗin ba ta ramawa ne shi sa kuka raina ta. Ta ci gaba da cewa ai sa'ar bata girma Iman ɗin ba. Mulki ta ce to ta koma gidan mahaifinta mana in kuma ba ta da shi ne mu sani. Hawaye ya zubo min. Na ja hannun Amira muka wuce. Amira ta ci gaba da lallashi na sannan ta ce min dan Allah Iman in tambaye ki mana. Nan na share hawaye na fuskata da gefen hijabi na.
Na ce, "Ina jinki." Ta ce, "Babanki ya rasu ne ko yana nan? In yana nan, ina yake?" Na ɗan yi shiru sannan na ce, "Amira, babana yana nan, bai rasu ba." Wasu hawaye suka zubo min masu zafi. Na sa abu na goge su, na ci gaba da cewa, "Yana Tudun Wada ta nan Kaduna." Amira ta ce, "To ki koma mana don zai fi miki kwanciyar hankali. Komai talancin ubanka ya fi zaman agolanci. Why not ba za ki koma can ba?" Na ce, Amira, mu bar zancen nan, wata rana zan sanar da ke dalili mai ƙarfi da yasa na bar gidan nan. Sannan ina son mahaifina, ki kuma daina zargin ko kwaɗayi ne ya zaunar da ni a nan." Amira ta riƙe hannunta gami da tsaida ni guɗe ta ce, "Wallahi ba ina nufin haka ba. Ganin irin wulaƙancin da suke miki yasa kika ga na faɗi haka." Na yi murmushin ƙarfin hali na ce, "No Amira, kar ki damu, na fahimce ki." Sannan muka wuce gidansu Amira. Kamar mintuna 10 na ɗauka a gidansu Amira. Sannan ta rako ni ƙofar gidansu ta ce, sannan Amira ta ce a cikin satin nan ba za ta shiga gidanmu ba. Ina shiga sai na iske Anti Mariya sun riga ni dawowa, kuma sun zo sun faɗi ƙarya da gaskiya, sai faman faɗa suke yi da iyayensu. Suna gani na ai da wa Allah ya haɗa su ba da ni ba. Suka hauni da masifa. Hajiya Kulu, mahaifiyar mami, har da aibata ni gami da mun gori, sannan ta ce za ta ga Amirin dan gidansu sai ta ji dalilin da ya sa ta zagi su Anti Mariya, dan ba sa'annin yin ta ba ne. Ni dai sumsun na shige ɗaki. Mama na gani zaune a falo ta zuba tagumi, da alama ta ji dukkan abin da suke cewa kishiyoyinta mata. Ta dube ni fuskarta cike da tausayina. Ta ce, "Iman, menene dalilin da yasa kika tsokane su mutanen nan bayan kin san halin su sarai?" Na isa na zauna kusa da ita akan kafin na ce, "Mama, wallahi ban san abin da na yi musu ba. Na ga dai Anti Mariya sun zo da sasa'a suna faman zagi na, wai na to makaranta ban jira su Kamal ba. Ko meye oho." Mama ta ce, "To na ji kuma suna cewa wai kuna ta zagin suke da Amira." Na ce, "Allah mama, ni san ban yi magana ba. Amira ce kin santa da zuciya, shine fa ta tanka musu, bata ma zage su ba." Mama ta ce, "To don Allah ki daina kula su, musamman akan titi. In ma sun zo miki da irin wannan faɗan ki dinga ba su haƙuri, ki wucewar ki, kin ji ko?" Na ce, "To mama." Muka miƙe don yin sallan magariba. Misalin 12:15 muka taso daga hadda. Yau ma 'yan ɗakinmu ne kaɗai, ni da Jamila da Sagir muka je hadda. Dama sauran 'yan gidan namu zuwa Islamiyya bai dame su ba, bare wata hadda. Gara ma mami takan zuwa lokaci-lokaci, amma tun firare ba ta jin daɗi. Muka iske mama a cikin kicin tana aiki. Hijabi na cire na nufi ɗaki. Na yi wa mami sannu da gida. Sannan na karɓi albasar da take yankawa. Sannan na dubi mami na ce, "Yau me kike dafa mana ne?" Murmushi ta yi, "Ɗan wake na yi, in kin gama yankan albasar ga nama can ki soya shi. Bari in ɗauko kula ɗin babanku na sa masa. Dan ya ce zai aiko a ɗauka." Na ce, "To, ɗan wake za a kai mishi kasuwa mama?" Ni ma dai haka na ce. Sai ya ce ya san komai na girka ba zai ji sharkar kai shi cikin jama'a ba. Na yi murmushin jin daɗi an yabi mamana. Na ce, "Aikin iya girki ne mama." Ta fita tana dariya. Ina jin daɗin yadda mama take sakar min fuska duk da kasancewa ta 'yar fara a gunta. Ba yaban kai ba, mama uwa ce mai wahalar samu, ta kankina ta don duniya ta so shi. Ba ta faɗa da zagin 'ya'yanta, sai dai nasiha gami da lallashi. Ba na manta lokacin da nake karama, mama kan zaunar da ni tana sanar da ni girman Allah gami da cusa min tsoron shi, tana nuna min abin da zan yi don tsira daga azabar shi. A wancan zamanin takan ce kar na zagi kowa, ko an zage ni kar in rama, sannan kar na yadda sallah ta dinga wuce ni. Don haka ne ma tun ina karama na san sunnonin farilla gami da mustahabban sallah da alwala, sannan bana zagi. In na ji wani yayi sai na gudu in ce kar in samu zunubi saboda jin da na yi, shi yasa ban iya faɗa ba. Sannan mama tana da haƙuri na ban mamaki, za ta iya zama da kowa, ga ladabi, don ban taɓa ganin tana musu da mai gidanta ba. Komai ya ce tana yi, ga tsafta, komai namu daban ne don duk inda muka shiga ni da ƙannena mukan zama abin sha'awa. Gashi mama ta iya girki sosai har da na gargajiya da na zamani. Wannan shi yasa mai gidanta kan yin alfahari da ita, sannan baya shayin kawo baƙi ko a kai masa kasuwa. Hakanan duk da cewa ba sa shiri da abokan zaman nata, su ma suna farin ciki da ranar girkinta don su ci mai daɗi. Sannan 'ya'yansu kan yin rigima a duk sanda suka zo cin abinci. Kai ko ruwan ti mama ta dafa daban yake don zaka iya shan sa ba tare da ka sa madara ba. Na yi zurfi a tunani, ban san mama ta dawo ba. Sai dai na ji ta ce, "Haba Iman, har yanzu kina kan yankan albasan nan baki tashi ba?" Na yi firgit na jiyo ta ce, "Kina tunanin menene haka?" Ba ta saba mana da ƙarya ba, don haka na sanar da ita tunanin da nake. Na ƙara da cewa, "Mama, ina matuƙar jin daɗin zama da ke.
Ina alfaharin kasancewa uwa a gare ni. Ta yi murmushi ta ce, sai ki dinga koyi da hakan, sannan ki yi watsi da duk wani kuskure da kika ga nayi. Sai da na zuba albasar a cikin mai sannan na ce, wallahi mama, ni ban taɓa ganin wani kuskuren ki ba, kar ki kuma cewa haka, babu mutumin da baya kuskure, ɗan adam ajizi ne. Na ce to. Sai da muka gama cin abinci sannan na nufi ɗakin su mami don in duba ta. Ina son gaishe ta, ina tsoron Hajiya Kulu mahaifiyarta. Yanzu ma ganin ta shiga wanka shine dalilin da yasa zan shiga. Duk da dai bayan a ɗakin yake, na san ta shiga wankan ne a bakin Kamal da na tambaye shi ko tana nan, sai ya ce ta shiga wanka. Na samu mami zaune a falon su tana cin kifi. Na ce, mami yan jinya, kin samu sauƙi kenan? Ta ce, kar ki ce min komai tunda baki zo kin gaishe ni ba. Na ce, wallahi ina son in shigo na gaishe ki, ina jin tsoro. Yanzu ma Kamal na tambaya ya ce mominku ta shiga wanka. Kina jin tsoro na? Na ce, baki yarda ba ne? Ta ce, na yarda mana, Amira tana gaishe ki. Ta ce ina amsawa. Sannan ta ci gaba da cewa ai na ji sauƙi idan na ci ɗan waken mama sosai. Kafin na wata magana sai ga Hajiya Kulu a kanmu, fuskar ta a ɗaure, ta nuna ne, kai wannan yarinyar baki da zuciya, in ban da rashin zuciya har yaushe za mu ce ki daina shigar mana ɗaki, amma kin kasa, to yi nan. Ta nuna min hanyar waje, ta ci gaba da cewa ke ƙasasshiya mara zuciya, an yi halin uwa. Mami ta ce, kai mama dan Allah. Ta kai ma mami duka a gadon baya, yi min shiru yar banza, duk ba ke ce ba kike jawo ta ba, in na kuma ganin ta a nan sai na ci mutuncinki. Ni dai na yi waje cike da takaicin zagin da na sha. Washe gari Mande, ga al'adar gidanmu duk mai girki ita ce ke tashi tun da asuba ta dafa ruwan ti. Kowane ɗaki suna zuwa su ɗibi nasu a cikin filas su je ɗakin su su haɗa, don irin su madara, suga, kai duk abin da ke cikin kwali kowane ɗaki baba yana ba su nasu ne. Yau Hajiya Kulu ce a kicin ɗin, don haka sai da na bari ta fita sannan na je na ɗiba. Ban san cewa madara ta ƙare ba sai da na zo sha. Ina cikin kicin ina haɗa mana ti, da sauri na nufi bedroom ɗin mama, na iske ta tana sanya wa Jamila safa da takalmin makaranta. Na ce, mama, ba mu da madara ko kaɗan. Ta dube ni ta ce, kashi jiya, amma ga 500 can kan miro, ɗauki ki siyo yadda za ta isa, in ya so kafin ya wuce sai in sanar da shi. Na ce to, na ɗau kuɗin na fita. A tsakar gida na iske mami sanye da uniform, hannunta riƙe da safa. Ta ce, har kun gama karyawa? Na ce a'a. Ya jiki? Ta ce ina ji sauƙi, yau dai zan je makaranta. Da kyau kam ki leƙa. Ta dube ni, yanzu ina zaki? Shagon Sani. Ta aje safar a kan windo ɗin ɗakin ta ce, mu je na raka ki. Karfa a neme ki. Ta ce ke dai mu je. Da yake shagon ba nisa, nan da nan muka dawo. Shigowar mu gida kenan Hajiya Kulu ta fito daga ɗakin. Ganin mu tare da mami shine ya matuƙar bata mata rai. Ta hau mami da zagi gami da ɗaukar alƙawarin dukan mami. Hajiya Yaya, uwar gida sarautar mata, ita ce ta fito daga ɗakinta ta ce, ke Kulu, kina ban mamaki, ga 'yar banzan da zaki jibga nan. Ta nuna ni, sai ki hau 'yarki da zagi, kin san fa ita da mahaifiyarta in mutum ya shafe su kin san baya ji baya gani. Sai Allah da malam, in dai zaki mata addu'a to ki mata. Ni ko uwar tsoro, jin an ce ni za a buga sai na tafi ɗaki da gudu, ko mama ban bari ta ji zancen ba don ba ta son tashin hankali. Kuma Allah ya taimaka ta kunna rediyo inda ta sa ƙasar na karatun Alkur'ani ƙira'ar Sudais. A gurguje muka karya don kar mu latti. Muna cikin sallama da mama, Kamal ya shigo, wai ku yi sauri ko mu wuce, in ji su Anti Mariya. Mama ta miƙo min ₦50 ta ce gashi ki sa a jaka. Na ce ta barta, mama ga fa ta jiya nan ban kashe ba. Sagir ya ce me yasa mu ba a ba mu kuɗi ne? Ta ce a'a, ku ai kwandonku na cike da kayan abinci, amma in kun girma zan dinga baku kuma. Jamila ta ce kai Sagir, ba kyau a ba ƙananan yara kuɗi. Ya ce wai haka mama? Mama ta ce i mana. Na ce ku kar su yi ta jiran mu mama, sai mun dawo. Mama ta ce to. Muka fita harabar gidanmu inda ake ajiye motoci. Tuni sun kama har sun shiga school bus wadda take kai mu makaranta. Su Jamila suka shiga baya gurinsu, Kamal da Zuwaira dama sun san nan ne gurin zaman su, sai an kai mu sannan ake kai su. Na su Turaki suke zuwa, mu kuma muna KC Kaduna Capital School. Na shiga zan zauna gurin da ya rage a tsakiya. Sa'a ta ce kar in zauna kusa da ita. Na dube ta na ce ai ba wani gurin. Ta matso farko na shiga zan zauna. Bilki ma ta ce ni kar in matse ta. Kafin na yi magana mami ta matso kusa da Bilki sannan ta ce kin ji Iman, zauna a nan. Na shiga ciki zan zauna, sa Anti Mariya da Anti Hadiza da ke gidan gaba suka jiyo har sun haɗa baki. Ke dan Allah mu ki zauna, kin ɓata mana lokaci. Anti Hadiza har da cewa jaka kawai. Ni dai na zauna ba tare da na tanka musu ba. Musa shine direba da yake kai mu makaranta, kuma shine yake kai su mama unguwa.
Kuma shi yake karɓo cefane a kasuwa wurin baba. Ya shiga ya ja muka ɗau hanya. Muna cikin tafiya dama su Anti Mariya sai hirarsu suke yi. Don haka motar ta cika da surutu, wani bai jin na wani. Ta Anti Mariya ta ce, "Hadiza, jiya kin ga wayar Hauwa Bala kuwa? Kai gaskiya ta haɗu." Anti Hadiza ta ce, "Na ganta, sai dai ni na fi son irin ta Mansur ɗin ajinmu, don mai murfi ce, wata Nokia ce mai masifar kyau kamar unkwa ce." Anti Mariya ta ce, "Da ma baba ya haɗa mana, don gaskiya ni tun da wayar nan ta shigo gara mu ma mu yi ta, kan ta cika gari mu ma mu kece raini." Mami sai a lokacin ta yi magana ta ce, "Anti Mariya, gara ma ku nemi mai sai muku waya, amma ba dai baba ba." To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimata Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.